Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. 'Yan ta'adda sun yi min kwanton ɓauna amma mataimakina ya cece ni, a cewar Buratai. A wani labari da Hutu Dole ta wallafa a ranar 15 ga watan Satumbar shekarar 2020, sun bayyana cewa Babban Hafsan Sojojin Najeriya Tukur Buratai ya ba da labarin yadda 'yan ta'adda suka yi masa kwanton ɓauna a arewa maso gabashin ƙasar nan a shekarar 2015. Mr. Buratai ya bayar da bayanin yadda aka yi masa kwanton ɓauna na farko a matsayin shugaban sojoji a ranar Litinin a yayin ƙaddamar da wata gada da kundin injiniyan sojojin Najeriya Ede ya gina a Kuta da ke jihar Osun. Gadar an sa mata sunan Mr. Buratai. Da yake magana game da ƙaunarsa ga jihar Osun, ya ce mataimakinsa Lamidi Adeosun, wanda shi ne shugaban horar da ayyuka a yanzu, ya ceci rayuwarsa a shekarar 2015. Mr. Adeosun ɗan asalin Asamu ne a jihar. A cewar jaridar Punch, Mr. Buratai ya ce mataimakinsa ne ya haɗa sojoji don tunkarar 'yan ta'addan da suka kai masa hari a watan Satumbar 2015. Lokacin da aka mana kwanton ɓauna na farko, sai ya kasance tare da ni a cikin motar a gefena kuma na ga irin ƙarfin gwiwar da ya nuna. Ya sami damar tattara sojoji don tunkarar 'yan fashi, 'yan ta'adda daga hanyar. Lokacin da aka naɗa ni shugaban hafsan sojoji, na haɗu da Lamidi Adeosun a yankin arewa maso gabas. Na haɗu da Adeosun a matsayin kwamandan ayyuka a can, kuma ya fara aikin sauya fasalin sojojin Najeriya, kuma mun fara ci gabanmu ta yadda aka karya lagon 'yan Boko Haram, kamar yadda aka rawaito shi yana cewa. Shugaban sojojin ya jinjina wa rundunar injiniyan sojojin da suka gina gadar, sannan ya kuma gode wa Oluwa na Kuta Adekunle saboda goyon bayan da ya ba wa sojojin yayin da suke shan suka daga jama'a. Gwamnan jihar Osun ya ce gina gadar zai ƙarfafa dangantaka tsakanin sojoji da fararen hula a jihar.